Jama'a, Assalamu alaikum, bar kanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilmantar, ya faɗakar, kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. To, har yanzu dai muna nan a cikin littafin Gwanin Na Iya, wanda Maimuna Idris Sani Beli ta wallafa. Kuma idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Gwani yana ba mu labarin yadda aka fara ƙoƙarin buɗe masu ƙofar ɗakin shiga sel a gidan fursuna. Saboda zaƙuwar son gano abin da ke ciki yasa na hango maƙurar gani a ƙarshen ɗakin, wanda hakan yasa na yi hanzarin juya ido na kalli allon da ke makale a ƙofar ɗakin, wanda ya bani shaida cewa fursunoni 120 ne a cikin wannan ɗakin. Mu da za mu shiga ne za mu zama na cikon 23. Ya ce nan take na ji kayan ciki na sun hargitse gaba ɗaya. Tabbas da ni mace ce sai na hasaso wa kaina haihuwa, ko da kuwa ba ni da ciki. Ya ce ni kaɗai na san abin da na ji, wanda ba zan iya ba da labari ba. Lalle in kowa a cikin ɗakin zai min naushin maraba da zuwa yari, na tabbatar gari na ma ba za a samu ba bare a sallace ni. Da alama ban zama ƙwallon tantiri ba kamar yadda na yi tsammani, don a razani na juya ina neman cecimo yard master, wato mai rarraba mu a ɗakin cell. Na ce, "Don Allah a ji kaina a canja min ɗaki, waɗannan in sun same ni ba za su rage komai a cikin rayuwata." Sai yard master ya yi baya yana mun kallon zargi da mamaki. Kaftani ya yi gefe yana dariya keta, yayin da na ga fuskar Ja'iru ta cika da fushi yana ta faman doka min harara. Ban damu ba, don daga shi har kaftanin ra'ayinsu suke aiwatarwa, ni ko rayuwata nake ƙoƙarin tseratarwa wadda su bata dame su ba. Yard masa ya yi mun tsawa da cewa, "Kai, menene haka?" Da sake cika da tsoro ina nuna masa ɗakin. Ko wuƙa ban taɓa riƙewa in ba da sunan yanka mangwaro ba, ban taɓa daba ba, to don me za a haɗa ni da 'yan fashi? Fuskar Ja'iru ta ƙara rinewa da ɓacin rai, yayin da kaftani ya ƙara tsananta dariya. Na zaci Dogara zai sake min tsawa, sai gashi ya tare ni da rarrashi. "Me kai ne?" in ji Dogari. Na amsa masa da rawan murya, "A daidaita sahu ne ya ɓata a hannuna." Karab kaftani ya sako mana baki, "Kai ai ka girme ni ma, ni fa waya ce ta nemi ɓata a hannuna, bata ɓatan ba." Da sake mayar da hankali na ga Dogari ina faɗin, "Amma yadda ka yi naka laifin, ai kowa ya san za ma ka iya haƙa kabari ka tono gawa ka saci kayan jikinta. Ranka ya daɗe, a duba rauni na, jikina sai ɓari yake. Ranka ya daɗe, that gap is too wide." Dogarin ya ƙyalƙyale da dariya kamar yadda kaftani yake ta ƙyaƙyatawa. "Me kake tsammani ne? Waye ce maka 'yan fashi ne?" Na haɗe wani yawu mai ɗaci ya wuce zuwa makogwaro na a taurare kamar zai yaga makogwaron. Lokacin da mai buɗe ƙofar ya kammala buɗewa, Ja'iru ya mun kwafa ya shige ba ma tare da an masa izini ba. Gumi ya fara kutsowa ta ƙofofin jikina, ina jin sa har ta cikin farce na. Fahimtar hakan ya sa Dogari ya fara ƙoƙarin kwantar min da hankali. "Ka kwantar da hankalinka, babu abin da zai faru wanda kake zato," in ji Dogari. Na fara ƙoƙarin tattara hankalin nawa don na kwantar, musamman saboda dariyar da kaftani ke ta faman tuntsura min. Wannan ita ce ta bani shaidar lallai duk abin da zan shiga na tarar bai kai yadda nake zata wuya ba. Don tare za mu shiga, in dai da gaske akwai wuyar, to koyaya ne dole ne ya yi jimamin tasa. Na yi ƙarfin halin sa kai cikin ɗakin kamar yadda aka yi min umarni. Muka shiga, ina rarraba ido. Daga farkon ɗakin har zuwa ƙarshen sa gadaje ne irin na makarantun sakandare. An jere su reras a ɓarin hagu da dama. Yawancin fursunoni na zaune a bakin gado, wasu a kwance, wasu kuma na zaune a kan tabarmi da ke gaban gadon. Wasu na zaune a kan tabarmin suna kaɗa wasan karta, wasu wasan wot, wasu kuma wasan lido. Sai kalilan da ke tsaye suna wasu sabgogin.
Sansan bana cikin hankalina a lokacin da wasu daga cikin fursunonin su uku suka tare mu. Na dai ji ana gabatar da mu sama-sama, sannan ana gabatar da mutane bakwai da suka tare mu. Akwai limamin ɗaki, sai mai layi, sai alƙali, sai fasto, sai sarkin tuwo, sai sarkin ruwa da kuma sarkin kashi. Gaba ɗaya na gane ma su sarauta ba ta yi musu wuya. Ana ta mana lissafin ma'anar kowannensu, amma gaskiya ni ban sa hankali a ko guda na gane ba. Hankali na na can wata duniyar daban, musamman ta karatu na da matsayin da na so na taka a kansa yanzu ya suɓuce min kenan. Yau gani a wani matsayi da ban taɓa mafarkinsa ba. Kai ko a duniyar fina-finai ba na sha'awar kallon masu muni irin wannan. Karo na biyu da na ji wani malalacin hawaye ya sulmuyo mu, kuma na ɗan ji kaicen taurin kan da na nuna wanda shi ya janyo min zaman gidan kaso. Cikin wannan rashin hayyacin aka nuna min gadona. Na ji suna kiransa da force. Gado ne mai ɗauke da wata lagumammiyar katifa, sai sosasshen bargo mai launin ruwan ƙasa, ga gyatumin gidan sauro mai launin farin da ya koma ƙasa-ƙasa, sai gyatumar tabarma baƙa. Ban lissafa su don rainawa ba, sai don ban mazaci ana samun su a gidan kaso ba. Ko da yake in rainawa ce ma ya kamata na raina ɗin, don duk lalacewa da talaucin da na taso a cikinsa ban rayu akan ƙasashen makwanci irinsa ba. Amma dai na sa tawakkali da godiyar Allah na karɓa, hakan ne ya kamance ni, wato karɓar duk abin da rayuwa ta danƙa mu. Na ɗosa na mazauni a bakin gadon na zauna, kunnuwana da idanuwana da zuciyata na karɓar abubuwa barkatai a lokaci guda. Abubuwan su ne: dogarai na ficewa suna mayar da ƙofa suna rufewa, sauran fursunoni suka mayar da hankalinsu a kaina. Ja'iru mai kunduma ashar ya waiwayo yana cewa na bayar da maza. Makwabcin gadona ya miƙo min ledar ruwan leda yana shegantaka faɗa min wai na kwara wa kaina ruwan domin na wanke gumin da nake ta yi. Nasir, Asama'u, Kawu, Malam Musaddiq, Usman, Kabir da duk wani azzalumin cikin rayuwata suka dawo zuciyata suna ta faman shawagi, yayin da kwakwalwata ta shiga wasafa musu la'ana da neman taɓewa a cikin tasu rayuwar suma. Ina nan zaune kamar mutum mutumi, aka yi sallah a zahar aka buɗe mu, na bi ayari muka je masallaci muka yi sallah, duk da wasu a cikinmu sun fita ne kawai don su sha iska, amma ko masallacin ba su dosa ba. Wannan ya tabbatar min ba sa yin sallar, duk da kuwa su ba mata ba ne, bare a ce al'adarsu ta wata-wata suke yi. Sannan muka dawo aka sake rufe mu. Ba jimawa mai layi ya shigo da abinci. Sarkin tuwo ya shiga raba muna. Kowa na zuwa da roba yana karɓa. Wata taibace baƙaƙirin daban haƙaƙe da garin kwaki aka yi ta ko da dusa gero ba. Miyar ma ta busasshiyar kuɓewa ce, amma a ido ta fi kama da miyar bado saboda baƙi da ƙananan 'ya'ya. Ba ma a nan gizo ya yi saƙar ba, da na kai loma guda zuwa bakina duk zuhutun da na shirya wa duniya sai da na furzar, kana na haɗa kai da gwiwa. La'asar ta yi muka sake fita zuwa yin sallah, da muka dawo kuma ina sa ran za mu fita zuwa sallar magariba mu sha wata iskar, sai na ga an kira sallah a ɗaki. Masu yin sallah suka yi alwala, liman ya ja mu sallah a wani layi da aka shata a ƙarshen ɗakin, nan ne ya zama masallaci, Kiristoci da Musulmai, marasa sallah kuma kowa ya koma post ɗinsa ya zauna ya shiga yin azumin magana, don wannan doka ce. Isha'i ma an kira mata sallah mun gabatar da ita, yayin da ni baƙo hanta cikina ta ci gaba da kaɗawa tana jiran ganin kuma menene abu na gaba. Komai ba mai daɗi ba ne a nan.
Ko da warin jikin fursunoni marasa wankan kirki aka bar numfashin mutum ya ishe shi, balle a haɗa masa da na warin kashinsu da ke tasowa daga banɗakunan da ke ƙarshen ɗaki mai shaddar gargajiya. Don ma a cikin dokokin ɗakin da ke shimfiɗe a takarda liƙe a jikin bango, na ga dokoki uku da suka ja hankalina. Dokokin su ne: na ɗaya, in ana cin abinci ba a zuwa yin ba haya. Na biyu, in ana gudanar da ibada, wanda ba zai yi ba dole ne ya koma post ɗinsa ya natsu. Na uku, in kana sata a waje to ka adana abarka sai ka koma gida, nan gidan ba a yi mana sata. Dokokin da yawa, amma waɗannan kaɗai suka burge ni, musamman na hana yin ba hayan nan, don wanda ba a hana ba ɗin ma kulle ciki yake yi har sai mutum ya ji a ransa da ma yadda aka ƙayyada abinci da kofin ruwa an ƙayyade yin ba haya da fitsari. Ni kaina yanzu fargabata ba ta wuce ta yadda zan matsu ga yin ba hayan ba. Sai dai duk da wannan takura haka ake ta hira ana dariya tamkar nan wajen ne iyakar aljanna kowa. Ni kuma mai rauni ina bin kowa da ido, masu mulki na zuba mulkinsu, wanda hakan ne ya taimaka wajen tsayar da doka da oda. Har ƙarfe 9 da yi babu abin da ya faru na ban tsoro game da ni, amma dai na sha amsa tambayar kai talo-talo ne ko? Haka na ji ana kirana. Da na nemi ba'asi sai aka ce min ai duk sabon zuwa kurkuku na farko sunansa kenan talo-talo. Wanda ya zo daga 10 zuwa sama kuma sunansa nan ya fi gida. Daga 1 zuwa 5 kuma jan wuya. Mai zuwa daga 5 zuwa sama kuma baƙin wuya. Wannan abu fa ya bani dariya. Dole na dinga amsa sunan talo-talo haka kawai, duk da ko ba ni kaɗai ne talo-talon ba, akwai irin mu da yawa. Amma ya za a kira mu? Talo-talowu ko talatalai? Tunda nake ban taɓa jin kalmar jam'in talo-talo da Hausa ba. Talo-talo a Hausa kullum shi kaɗai ne, ba shi da mace, don ban taɓa jin sunanta ba, kamar yadda za a ce kaza, zakara, kaji, rago, tunkiya, raguna, agwagwa, toro, agwagi. Amma shi talo-talo shi kaɗai ne, ba shi da mace kuma ba shi da jam'i. Ni ma yanzu gani a nan babu mace, amma akwai jam'in da ba su da suna. Lalle na cika talo-talo. Na fashe da dariya ni kaɗai. To, kusan mu 10 ne da sel ɗin ya samu a satin nan, amma dai an fi matsa mun, duk da suna cewa ina da siffar ƙarfi, amma ba ni da siffar makirci, saboda haka raunina yana bayyana a kan fuskata. Ni dai kallon kowa nake yi babu ƙarin bayani, ni kaɗai nake gane cewa ni gawa da rai ne, ba mutum ne kamar kowa ba, bare a ga zati a tare da ni. Irina mai rasa komai babu wani ƙarfin gwiwa da za a gani a tare da shi, ko da kuwa a da shi ne antaru. To, kowa ya koma post ɗinsa, lokacin bacci ya yi, kar wanda ya sake aka gan shi a post ɗin wani. Ihun mai layi yana shela ne ya katse ni daga tunanina. Kafin ka farga tuni kowa ya koma gadonsa ya naɗe, shiru kuma ya ziyarci wajen kamar ka shiga makabarta. Sai daga can ne za ka dinga jin raɗa hira kaɗan-kaɗan, maƙwabtan gadajen juna suna taɓa hira. Ina runtse da ido kimanin awa 1 da kaɗa ƙararrawar bacci, baccin bai zo min ba face hawaye da na dinga yi. Zuciyata kamar ta kama da wuta, duk duniya kowa haushinsa nake ji, tare da ganin babu adali a cikin duniya. Sai yanzu ma na dinga jin haushin alƙalin da ya yanke min hukuncin zaman gidan kaso, wai don tsabar rashin imani har tsawon shekara 1.5, sai ka ce wanda aka kama da laifin fyaɗe. Kamar daga sama na ji maƙwabcin gadona wani mai yare yana ta jera sunana kamar ƙafar bene da gurɓatacciya hausarsa cikin raɗa-raɗa. Goni, Gwani, baki yi bacci ba?
Sai na ji zuciyata na neman ta tsinke ta fito daga ƙirjina saboda tsaba firgita. Me zai yi min? Na dinga tambayar kaina. Ina saƙawa kaina amsoshin da suke firgita ni. Ba addini na ɗaya da shi ba, ba yaran mu ɗaya ba, ba matsayin laifin mu ɗaya ba, don a hirar da yake da wasu a ɗazun na ja ambaci cewa laifin fashi da makami ne ya kawo shi kurkuku. To ni me magamarsa da sunana? Zuciyata sai dare take yi tana mun alama za ta dare. Ƙila da yana da basira ma sai ya jiwo ihun ta bisa kiran da yake wa ma'abocinta. Kamar maye ya ƙi barin kiran sunan nawa, sai kawai na yi ƙaryar jan raguna a matsayin mai bacci. Ina jinsa ya auna min zagi yana faɗin ashe ma ni rago ne. Ni dai ban motsa ba, raguna kawai nake ja, duk da kuwa a filin rayuwata ta gaskiya bacci na ba shi da ragunan da zai iya ja. To kwanaki suka fara ɗauki ɗaiɗai tare da sabuwar rayuwata tun daga kan fatar jiki har zuwa tsakiyar zuciya. Duk da rayuwa a matsayin fursuna ba ta da daɗi, na fara sabawa da ita a haka. Zaman waje ɗaya, wato gefen gadona mai lamusasshiyar katifa, cikin ɗaki mai duhu daga na rashin haske har kawo na tsufa, da alamu masu tunawa mutum kintacen gidan wuta a lahira saboda muni, sauraron hirarrakin 'yan uwa ɗaurarru da hayaniyarsu mai cike da al'ajabi, haushi, tausayi da duk wani nau'i mai taɓa zuciya ya raunana ta, da kuma wanda in ya taɓa ta ba ta jin komai. Shakwarin ba haya da zannin fitsari wanda tsaftar da toilet ɗin ke sha ba ta hana warin tasiri ba. To gaskiya wannan kawai ya ishe ni babban hukunci a kurkuku fiye da gabzar baƙin tuwo da ruwa kofi biyun da ake auna min a rana a matsayina na maragatan da babu mai zuwa ya ziyarce ni bari ya kawo min sinkin ruwan leda, garin kwaki, biredi da sauran ɗan kayan masarufin da doka ta yadda a kai wa fursuna. Ni duk wannan baya hukunta ni fiye da wancan warin. Ƙalubale na biyu shine John, don bai bar bibiyata ba. Ban san abin da yake nufi da ni ba, amma jikina baya raya min alheri a abin da yake mu. Ni kuma na ci gaba da kuɓucewa ina hana mu haɗuwa. Rana ma har hannu ya ziro yana taɓa ni. Da farko da na fara min sharin ƙarya na ji ya ƙi daina taɓa nin, kawai sai na tattakura na kwar masalati na tashi zaune. Wannan ne ya janyo fiye da rabin fursunonin suka tashi suna hayaniyan neman ba'asi. Da na duba gadon John sai na ganshi ya canje ni a jan raguna. Don haka cikin tsananin tsoro da fargaba na haɗe yawu da ƙyar na ce wani mafarki ne mai ban tsoro, na faɗa don kare kaina. Gaba ɗaya ɗakin aka bushe da dariya, sai masu zafin rai irin su Ja'iru da suka dinga cusa min ashar suna nuna min rangwantakata da banzar zuciyata. Da alama kuma wannan gorin nasu ya fara isata a yau. Don ya tuna mun da ƙudurina na naɗa ƙafar wando na son zama tantiri, da alama kuma sai na yi kamar ina yi. Nan na ƙudurcewa raina zan fuskanci John, duk abin da yake nufi da ni zan yi masa daidai. Ina ta shirya masa, amma har kwanaki 7 bai sake motso mun da wani zance ba, sai dai in mun haɗu ina shan harara da kwafa kamar idonsa zai faɗo ƙasa. Wannan ya tabbatar min lalle yana haƙona, don haka na ci gaba da kasancewa cikin shiri. Ban sake haɗuwa da Akarami ba sai bayan wata guda da ya dawo a matsayin ɗaurarre mai hukuncin shekara guda a gidan maza. Lalle duniya babu gaskiya, wato duk girman laifin Akarami wanda a doka ake yankewa hukuncin ɗaurin rai da rai, wai don tsabar ƙin Allah har mai zambar babur ɗin a daidaita sahu ne hukuncinsa ya fi na mai wancan laifin tsanani? Abin kai can ma bayan wannan ma sai da Akaram ya ce min ba ma lalle ne na cika shekara ba, duk yadda oga zai yi zai iya fitar da ni kafin na haɗa watanni 3. Na kullum mamaki na da jin ƙyashi na akan wannan fifikon, na shiga murna Allah ya sa a wullo shi cikin sel ɗina ko banza na ji daɗin ganin sa.
Don da alama zan samu abokin ɗauke kewa wanda ya sanni kuma wanda zai iya fahimta ta. Don gaskiya a cikin kashi 90 na fursunonin ɗakinmu duk baƙaƙen wuya ne, mu talatalan kaɗan ne. Wannan yasa duk yadda zuciyata ke jin ƙwarin tunkarar bariki, kaina bai kai nasu ƙwari ba, ƙaramin ƙwaro ma suke kira na. Duk da ta wannan hanyar nake samun tausayinsu, musamman sarkin ruwa wanda nake shiri da shi, yakan ƙara min kofunan ruwa a matsayina na mabuƙacin ruwa sosai. To dawowa Akarami ta haska min duhun abubuwa da yawa da suke ɗaure min kai game da John. Ban samu dai gamsasshen bayani akan me John yake nufi da ni ba, illa iyaka dai Akarami ya ce min kar ka saurare shi, sannan ko me zai zo maka da shi kar ka yadda da shi. Ina son ƙarin bayani bisa wannan gargaɗi, sai dai yadda na ga Akarami na zuƙe-zuƙen maganar na gane cewa ba ta daɗi ba ce. Saboda haka na shiga tuhumar kaina a ina Akarami ya san John. Akarami ne kaɗai zai bani wannan amsar, sai dai ya ce yana jiran lokaci ne don mu samu kaɗaicewa. Ya tabbatar min duk abin da ya zama a tantiranci lalle akwai kamashin John a ciki, wanda kamar wani karen farautar wasu tantirai ne da ke wajen gidan kurkuku. Daga nan ne fa na ƙara jin tsoronsa, amma ina barin tsoron a cikin zuciyata, a fuskata baya gadon komai sai jarumta da nuna inda za a bar mu mu buɗa to zan iya sassaɓa masa kamanni. Farkon zuwa na ina gujewa halartar bitar duk wani karatu ko sana'a da aka nemi na je na koya, ko na ƙi zuwa da ƙaryar ciwo, ko kuma in na je na ƙi mai da hankali. To sai na fahimci zamana a ɗaki hatsari ne, don John na zuwan mun da farauta. Don haka na zama duk inda aka kaɗa ni tafiya nake yi, sai ya zamana kuma duk inda na cire ƙafa John ɗin ma na mayar da tasa. Kwatsam sai gashi Allah ya bashi damar da ya sami keɓewa da ni a wata fita da muka yi. Wato an fita da mu za mu je mu yi aikin kafinta irin na rufin rafta a gidan wani shahararren mai faɗa a ji. Ni ina sama ina jera katako, John da kaftani ne mataimakana, dodanni na kenan. Akwai sauran fursunoni da ma'aikatan da muka zo da su suna can suna kula da wasu ɗakunan. Mu a yanzu kamar mun zama fursunan amana ne, saboda ni ba ni da kuzari, kaftani kuma kamar kurkukun tafiye masa gida. Yayin da John na yarda da batun Akarami na cewa akwai kasuwancin da yake yi a cikin kurkuku. An ce zuwansa 12, saboda haka muka zama fursunonin amana. Muna cikin aiki kaftani ya zagaya wani saƙo, na san abin da yake ba zai wuce shan sigari ba ko kuma adana ta a ma'ajiya don a samu damar shigewa da ita cikin kurkuku. Yadda ake wannan adadin kuwa duk wani tantiri a kurkuku ya sani, kai har mu kanmu baki sabon zuwa. Tun muna mamaki har mun watsar mun fara yadda kamar haka dama can ake rayuwa, wato cikin basirar tantiranci da kuma karya doka, ba ga mu fursana ba, ba ga wasu daga ɓata garin gandirebobi ba, waɗanda ta hanyar su ana iya shiga da kayan maye gidan kurkuku. Sannan ana iya shigarwa da fursuna kuɗin da zai sayi kayan mayen ko wani abu daban. Wannan ba sabon abu ba ne a kowace kurkuku, duk da ba a bayyana ake yi ba, asirin ciki sai hanji, sannan kuma kowa da ajin masaniyarsa, wanda ya san ana yi ya san ana yi kawai, ko kuma ya san yadda ake yi, wanda bai sani ba kuma kawai bai sani ba, ko ya sani baya so a faɗa. Rayuwa ce ga ta nan a cakuɗe daga masu aikatawar da kuma iri na 'yan kallo masu cike da tambayoyi da suke neman amsarsu. To bari na daga ni sai John a cikin ɗakin nan bai yi min daɗi ba, ina ta aiki cikin wasawasan abin da zai faru, ganin ya samu damar da bai taɓa samu a tsakaninmu ba, wato mu zama daga ni sai shi. Kamar daga sama sai gashi ya fara cillo min magana cikin cin magani, yana ta faman zura hannu a aljihun bakinsa, yana ciro dattin abincin da yake makalewa a ciki, wanda da a ƙasa nake babu abin da zai hana ni jin warin abin da yake cirowar. Ma'ana aljihun baki wani yanka ne da tantirai ke ƙirƙirarsa a bakinsu don adana sigari da sauran kayan maye ko.
Ko duk wani abu na karya doka wanda zai iya ɓuya a aljihu. Kai wani irin farin kura ne gwani? Ana son taimakonka amma kana gudun mutane. Na dake cikin dukan zuciya na yi fuska na ce masa, ina jinka, na ce maka ina buƙatar taimako ne? Ya sassauta murya zuwa rarrashi. Ka min kama da mutumin kirki sosai, wai don Allah me ya sanadin zuwanka kurkuku? Na yi ajiyar zuciyar kwanciyar hankali bisa tambayarsa, don da duk zaton da nake yi masa ɗan neman maza ne, laifukan da ake samu jefi-jefi a kurkuku. Duk da ana tsaurara tsaro da kuma yanke ɗanyen hukunci a kan laifin, ba wai hukumar gidan kawai ba, da yawan fursunoni ma na kyamar wanda aka samu da irin wannan laifin. Yadda har hukuncin da suke yanke wa mutum idan an kama shi da neman maza yana kusan fin na hukumar, wadda ita hukuncin take a ƙa'idance, fursuna kuwa hukuncinsu baya jiran bin doka. Duk da cewa a zuwa na ba a samu irin laifin ba, amma an bani labarin wanda ya faru a shekarar da ta gabata, har ma an nuna mun ɗaya daga cikin wanda aka kama da laifin. Yana nan ya zama kamar mujiya saboda baƙin jini. An ce min abokin yin nasa ya gama wa'adinsa ya tafi. To da duk a zatona da kuma yadda aka ya tsoratar da ni, na zaci abin da Jan ke yi kenan. Na nisa cikin kwanciyar hankali na bashi labarin dalilin zuwa na kurkuku. Ga mamaki na sai gashi har hawaye yake yi don nuna tausayawa gare ni. Ya ce, amma abokinka bai san daraja abota ba, sai dai me yasa iyayenka ba su belinka ba har aka kai ga kawo ka nan? Ya tambaya. Kafin na bashi amsa ya ci gaba. Laifi irin wannan ai za a iya sasanta shi ba tare da an wahalar da rayuka ga zuwa kurkuku ba. Ba ni da ahali, ni kaɗai ne tal. Cikin raunin murya na amsa masa. John ya dinga juya kai yana hawaye alamar tausayawa, har sai da zuciyata ta ji lalle ta yadda da shi. Sai na koma ni nake ba shi haƙuri, ina nuna masa ni tuni na haƙura na karɓi ƙaddara, kuma zan rayu a duk yadda na samu rayuwa. Muka jima muna jimami, sannan cikin murya kyautatawa ya ce min, in ka amince zan taimake ka, akwai 'yan uwana da suke yin irin wannan taimakon, zan yi magana da su su zo su yi belinka, a sake ka kaje ka ci gaba da rayuwa mai yanci. Bai kamata yaron kirki kamar kai ya zauna a kulle tsawon wannan lokaci ba, jikinka zai lalace. A karo na farko aka tuna min da yanci tun bayan shiga ta kurkuku, kuma sai a yau na ji ashe ina buƙatarsa. Shiruna ya bashi damar yadda ta, don haka cikin raɗa ya shiga min magana saboda mun jiyo alamun taku ana shigowa inda muke. Cikin satin nan zaka ji cewa an zo kawo maka ziyara. Duk sunan wanda aka faɗa maka ya zo ganinka, karkace baka san shi ba, zai ganka ne kuma ya ɗan ji ƙarin bayani daga gare ka yadda zai samu zuwa kotu don belin ka da biyan cajinka. John ya faɗa cikin raɗa. Gyaɗa masa kai kawai na yi alaman na fahimce shi. Duk na manta da kashedin da aka ramu ya yi min, sai ma nake ganin kamar baƙin ciki yake min, ya san cewa John zai iya fitar da ni. To tun daga nan wajen John ya fara gatantar da ni, don har sigari ya bani na sanar masa da cewa bana sha. Nan da nan na ga mamaki a tare da shi. Ban san a inda wannan tsamin ya samu sunan gwani ba, mugun gaja ne fa. Kaftani da ya shigo ya tarar da abin da ke faruwa ya faɗa yana dariya. Ni dai ban tanka ba, muka ci gaba da aiki har zuwa lokacin sallah da cin abinci. To bayan sallar magariba muna jiran lokacin sallar isha, ina tare da Akarami a post ɗina muna cin gabza. Jan ya zo ya kawo min jikon kwaki da gyaɗa har ma da madara a ciki tare da ruwan leda guda biyu. Na karɓa na yi godiya. Tun daga nan na ga Akaram ya canja fuska, dama tsakanin shi da John ba a ga maciji. Muna ta hira dai kowa zuciyarsa babu daɗi, ni idona na kan Ja'iru da na ga yana ƙoƙarin tayar da wutar bugun ƙato, wato tun da ba sa shiga da ashana da ƙarfen gado da siminti suke tashin wutar da za su kunna sigari. Wajen mutane biyar sun tsaya a kansa da sigari a hannu suna jiran su kunna.
John na daga cikinsu. Da wannan damar nake ji Akaram ya samu damar jan hankali na don sanar da ni alaƙarsa da John. Me yasa baka ji ka shedi na ba, gwani? Sai na ɗan kalle shi sheƙeƙe. Na ce, ban san me yasa kake kafa kafa da ni ba Akarami, in John tantiri ne kai ma shi ne, to ni cewa aka yi maka ina kyamar tantirancin? Ya katsi numfashi na, amma duk da haka ya kamata mutum ya zaɓi abin da ba zai zama wasa da rayuwa ba. Ya ja numfashi, bari mu dawo daga sallar isha'i zan baka labari na. To bayan mun dawo daga sallar isha'i muka zauna, Akaram ya gyara zama ya zauna sosai a gefen gado, hannunsa riƙe da ruwan leda. Ya rage sautin murya ya shiga bani labarinsa a gajarce da murya ƙasa-ƙasa wadda ni kaina da hankali nake fahimtar ta ba da kunnuwa ba. Ya fara da cewa, kamar yadda ka sani ni rashin gata ya katse mun karatu, na koma buga-buga, ni ne waccan sana'ar ƙarfi gobe waccan. Amma dai wadda na fi samu ita ce leburancin gini. Dama kuma ka san tun kafin mu bar makaranta abokai suka koya mun shan tabar wiwi da hikimar cewa tana ƙara kaifin ƙwaƙwalwa, kasancewa ina zuwa na ƙarshe a aji. To da na bar karatun ma ban bata ba, sai ma ƙarawa da ƙwayoyi da na yi, musamman ma dai kuma madara. Ka santa da saurin sa caji, sannan tana yawan kawo wa mutum aljannar duniya a ido farki. To nan muna cikin aikin ginin wani ɗan siyasa irin ɗan takife ɗin nan wanda gwamnatin su ke kan gado, muna aiki da tsummana a baki har yamma. Kawai sai madarar nan ta faɗa min ƙarya, na saci buhun siminti guda na ɗora a ka. Ai abin da na sani kenan, sai waye gari na yi saye a bayan kanta ofishin 'yan sanda da raunuka jina-jina alamar na sha dukan ƙarti. A takaici sanadin da ya kawo ni kurkuku kenan, wani alkali a kan taron ₦5,000 ya kulle ni wata guda a gidan kaso. Ranar farko da na shigo kurkuku na shiga tashin hankali fiye da yadda ka tsammanta. Duk yadda kake a tsoracen nan na fi ka tsorata. Bana mantawa a wani lokaci irin wannan an yi sallar isha, John ya zo ya same ni da kalaman rarrashi, ya ji dalilin zuwa na kurkuku. Da yake a tsorace nake babu abun da na ɓoye masa. John ya shiga wani hali na tsananin tausaya wa halin da nake ciki, ya dinga tsinewa ƙabilata da har suka iya bari aka kulle ni akan ₦5,000. Cikinsu har da iyayena da suna sane kan wai na kunyata su suka ƙi kula da ni. A nan dai John ya sha alwashin zai taimake ni, in na yarda zai yi wa wani ɗan uwansa magana ya zo ya fanshe ni, kasancewar caji na ba yawa.